A dalilin wannan shiri, a yanzu haka muna da mutum sama da 200,000 'yan jihar Gombe wanda suka shiga cikin wannan shiri, kuma suna nan suna cin gajiyan shiri. Duk lokacin da jinya ta riske su, sukan je asibiti ba su kulawa mai inganci ba tare da sun nemo kuɗi ko sun cire kuɗi a aljihunsu sun biya kuɗi don wannan jinya ɗin ba. To, ita wannan hukuma ta fito da tsare-tsare kashi uku, kuma da waɗannan tsare-tsare kashi uku muke ganin kowa da kowa, dukkan al'ummar jihar Gombe za su iya shiga cikin wannan shiri ta ɗaya daga cikin waɗannan shiri guda uku. Shiri na farko shine shiri na ma'aikata, muna kiran shi formal sector a turanci, waɗanda suke aiki ko na gwamnati ko na kamfani. Mun yi yarjejeniya da ƙungiyar ƙwadago, a kowane wata ma'aikaci yana ba da ɗan wani gudumawa daga cikin albashinsa. Ita ma kuma gwamnati tana ba da kwatankwacin abin da yake bayarwa domin a saka a wannan asusu, saboda shi da iyalansa su ci gajiyan wannan shiri. Wannan shine tsari na farko ko shiri na farko da muke kiran shi shiri na ma'aikata, formal sector ke. Muna da tsari na biyu wanda shine shiri na informal sector, ma'ana mutanen da ba sa aiki, ko da na gwamnati ko na kamfani, walau 'yan kasuwa ne, walau manoma ne, walau makiyaya ne, walau leburori ne, walau masu zaman kansu ne. In dai kai ɗan jihar Gombe ne, za ka iya shigowa wannan tsari na informal sector domin kai ma ka ci gajiya. Ta inda ake shiga kuma shine za ku zo ka kai da iyali guda ɗaya da 'ya'yanka guda huɗu ko shida kenan, ko kuma abokanai ku haɗa kanku ko shida, ko kuma mutum ya ɗauko 'yan uwansa, amma dai sai sun kai mutum shida za su zo su ofis. Yanzu mun buɗe ofisoshi a duka local government 11, ba sai ka zo ka Gombe ba, a duk local government ɗin da kake za ka je ka ofis ɗinmu da ke wannan local government ɗin ka karɓi form. In kuma ka iya harka da kwamfuta, za ka shiga online ka yi downloading form ɗinmu ka cika. Akwai account number ɗinmu, za ku je ku biya naira 60,000. 60,000 ɗin nan shine gudumawan ku da za ku bayar na shekara guda. Da kun bayar da wannan, za mu muku rajista, kuma kuma za ku zo ku ci gajiya kamar yadda ma'aikaci shi ma yake cin gajiya. Duk irin services ɗin da ma'aikaci yake mora, kai ma idan ka shigo ta wannan tsari za ka mori wannan services ɗin da ake bayarwa. Sai dai in kun zo ku as a group na mutum shida, sai ku rijista a kan naira 60,000. Idan ka ɗauke ta 10,000 a shekara, a wata ya kama 800 ne da 50. Kuma ina kyautata zaton paracetamol kawai idan ka ce za ka sha a shekara, ka iya shan paracetamol naira 850. Amma idan ka shiga cikin wannan tsari kuma, to duk jinyar da ta riske ka, ko ta kai ka yi sati 2 a asibiti, ko ta kai a yi maka tiyata, dukka ɗawainiyanka za mu ɗauke kuma za mu biya maka, saboda ka biya da wannan gudumawa naka ka shiga tsarin mu na GoHealth. A shiri da muke da shi na uku shine wanda muke kiran shi tsari na gajiyayyu ko na marasa galihu. Kuma gwamnati ta ɗauki kuɗi naira 12,000 akan kowane mutum ɗaya ta bamu domin mu ba su kiwon lafiya mai inganci. To da waɗannan tsare-tsare ko shirye-shirye kashi uku muke ganin kowane mutum, dukkan al'ummar jihar Gombe za su iya cin moriyan GoHealth in sun bi ɗaya daga cikin waɗannan tsare-tsare guda uku domin su shigo cikin wannan shirin namu. Kwata dai ma'aikatanmu nan ba ta fi shekara 3 da kafawa ba. Amma a yanzu haka muna da mutum da ba su gaza 200,000 ba al'ummar jihar Gombe da suke cikin wannan tsari kuma suke cin moriyan wannan shiri. Ina ganin wannan ai ba ƙaramin nasara ba ne. A ƙasa da shekara 3 mun saka mutane sama da 200,000 and we are still counting.
Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, na farko kenan. Na biyu, su waɗannan mutane da suka shiga cikin wannan tsari, kwanakin baya mun yi abin da muke kira client satisfaction survey. Ma'ana mun ɗan yi ƙididdiga ne wasu waɗanda suke cin gajiyan wannan shiri domin mu ji ra'ayoyinsu dangane da irin kulawa da ake basu. Kaso 79 a cikin 100 na mutanen da muka tattauna da su sun nuna gamsuwa